To fa wata sabuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun wani sabon rikici ya ɓarke a garin Jos cikin jihar Filato tsakanin arna da musulmi. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne wanda a shekaran jiya wasu 'yan ta'adda suka kawo wani mummunan hari, inda suka kashe musulmai da dama, sannan kuma suka kashe kiristoci. To ganin haka arnan Jos dama ku kun san yadda suke, ko da wane lokaci za ka ga idan wani ya je musu ɓarna ba su gane ko wane ne ba, sai ka ga sun faɗa ma musulmi da sara da suka da kuma ƙona musu gidaje. Ganin haka ne wannan karan musulmanmu suka ce lallai su ma ba za su yarda ba, saboda irin wannan ta'addancin da kiristoci suke yi musu shekaru kusan 20 kenan, har yanzu an kasa cimma matsaya, wanda ko da wane lokaci za su kama gidajen musulmai da 'ya'yan musulmai su ci gaba da kashewa suna ƙonawa. To ganin haka su ma musulmai wannan karan suka ɗauki makami, inda aka fara kashe-kashe. Kamar dai yadda kuke gani, wannan ɗaya ne daga cikin matasan garin Jos, inda ya ce wannan rikici na ƙabilanci lallai ya riga ya yawa, sannan kuma akwai sa hannun gwamnati a ciki. Ya ce lallai in kuma ba da babu sa hannun gwamnati, to lallai ya kamata a ɗauki mataki. Domin dai kamar yadda kuke gani, wannan wani bature ne wanda bayan wannan rikici ya faru aka ga ya saki wani faifan bidiyo yana magana, wanda ake tunani suna daga cikin mutanen da suka haddasa wannan rikici a yankin Jos. Idan ba ku manta ba, duk mai bibiya a shekaru 20 da suka gabata baya, akwai lokacin da aka yi rikici a kasuwannin Terminus, wanda kuma wayannan kasuwanni dukkaninsu inda musulmanmu suke sana'a ba inda ba ƙona ba. Kuma har gobe har jibi akwai unguwanni da dama wanda suke na arna ne, wanda duk wani ɗan musulmi ko da da kuskure ya riga ya shiga wannan anguwa, to lallai idan an ga shigansa to ba za a ga fitowarsa ba, lallai wayannan arna za su kashe shi. Kuma akwai misalai da dama wanda duk wanda yake bibiyan harkokin yau da gobe zai gane cewar lallai wayannan maganganun da muke faɗa gaskiya ne. Domin a shekarar da ta gabata akwai wasu musulmi wanda suke lallai 'yan asalin jihar Kaduna ne, wanda kuma ɗaurin aure ya kai su garin Jos. To amma kuma a ƙarshe sai suka yi ɓatan hanya, inda suka tambayi wasu kiristoci ta ina ne za su bi domin su samu su fita garin Jos, amma kuma sai aka nuna musu wata anguwa, wanda kuma wannan anguwa ta arna ne. Suna shiga cikin wannan anguwa, haka arna suka taso suka dinga bin su da sara, wanda kuma a ƙarshe gaba ɗaya mutanen nan suka kashe su, suka yi musu yankan rago. Amma kuma daga wannan lokaci lalle gwamnan jihar Kaduna ya fito ƙuru-ƙuru, inda ya ce lalle wannan kisa da aka yi na ta'addanci ba zai taɓa yadda ba, sannan kuma za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗannan kiristoci. Amma kuma daga baya bacin an kama wannan kiristoci har ma an kai su kotu, amma kuma alƙali ya ba da belin su, wanda duk wannan kashe-kashe da suka yi musulman mu shikenan sun kashe banza. Abin da zai baka haushi shine mu a nan arewacin Najeriya muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da 'yan hizba. To amma abin da zai ɓata ma rai shine mafi yawanci munafukai sun fi yawa daga cikinsu. Mu lokacin da za a je a mana ɓarna, za ka ga lallai 'yan uwan musulmai wanda suke da kakin gwamnati a jikinsu, za ka ga ba sa ƙoƙari lallai su tabbatar da cewar sun karɓo wa musulmai 'yanci 'yan uwansu. To amma kuma mu nan arewacin Najeriya, duk wanda ya yi wani yunƙuri domin ya samu ya tabbatar cewar ya karɓo wa musulmai 'yan uwan shi 'yanci, sai ka ga kuma ma'aikata take yanke sun faɗa masa, wanda za a kama shi a dinga dukansa, wani lokaci ma sai ka ga ya rasa rayuwarsa. Ko mafi yawanci mu 'yan sanda a nan arewacin Najeriya da sojoji, mafi yawanci idan ka ga sun dage akan mutum su mishi wulaƙanci, to za ka ga mai ƙaramin mai laifi ne, to lallai shi ake wulaƙantawa. Amma ko yanzu irin wayannan 'yan bindigan da muke fama da su, wanda kullum suke kama mutanenmu suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, ba tare da an musu wani laifin komai ba. A'a, kawai su dai a duniya abin da suke nema shine kawai su dai su samu kuɗi, wanda kuma wannan kuɗi kowa san cewa ko da ka same shi ba fa zai ɗore ba, kamar yadda kai kanka rayuwarka ba ta ɗore ba. Ita dama duniya watan wata rana ka samu da yawa, watan wata rana kuma ka samu kaɗan. Duk kuma abin da ka samu a nan duniya, to dama a nan duniya ka zo ka same shi, kuma sannan a nan duniya za ka bar shi. To shi yasa ko da wani lokaci za ka ga malaman addini suke fitowa suna kira ga mutane, duk abin da mutum ya san zai nema, lalle ya nemi halal, domin ita haram da halal lalle duka idan ka neme su akwai lokacin da in ta kama duka za a waye gari sun ƙare, ko kuma kai duka ka ƙare ka bar su. To kaga tun da wuri lalle ka saba da neman halal, wanda kuma duk wahala za ka ga ita ɗin za ka nema. Sannan kuma idan ka saba da neman halal, To za ka ga rayuwar kama ta fi kyau. Amma kuma duk wanda ya riga ya saba da shi to a rayuwa, shi dole sai dai ya ci haramun, ita fa zai dinga ci. Kuma haka nan watan wata rana za a wayi gari har rayuwarsa ta zo ƙare akan cin wannan haramun, sannan ranar gobe alƙiyama ta da shi duk wayannan mutane da ya zalunta, kuma sannan ya rasa ma menene zai gaya ma Allah. Baccin gashi yanzu lokaci ya ƙure masa, barantana ya tashi tuba. Abin da zai baka haushi, irin wannan kashe-kashe da ake yi mana a arewacin Najeriya haka kawai babu gaira babu dalili sun riga sun yawaita. Domin yanzu duk mai bibiyan kafafen sada zumunta da gidajen rediyo zai ga yadda kullum talakawa suna fitowa suna kokawa akan irin abubuwan da suke faruwa. Abin da zai baka haushi, wannan hari da ta'addanci da ake yi yanzu har su ma 'yan sanda sun riga sun shiga ciki, wanda kuma lalle duk wani ɗan sanda ko kuma wani jami'in gwamnati za ka ga ya karɓi mukami ne, ya yi rantsuwa kuma cewa lalle zai kula da dukiyar al'umma da kuma rayukan al'umma. Domin irin wannan rikita-rikita ko a jiya ta faru a jihar Kano, inda wasu 'yan ta'adda suka zo wani ƙauye inda suka buɗe ma jama'a wuta, suka ƙona garin gabaki ɗaya. Sannan kuma bacci sun yi wannan ƙone-ƙone, suka kama wasu suka tafi da su. Amma kuma daga baya wannan mutanen gari su ma sun yi kukan kura, inda suka kama ɗan bindiga mutum ɗaya, shi ma take yanke suka kashe shi. To amma maimakon a ce lalle 'yan sanda su kawo musu agaji wannan gari, da su ma 'yan sanda suka zo sai suka goyi bayan wannan 'yan ta'adda, inda su ma suka fara ƙone-ƙone suna ɗiban dukiyar mutane, wanda kuma lalle akwai bidiyo nan yana yawo a kafafen sada zumunta na irin waɗannan abubuwan da suka faru. Abin da zai baka haushi, mu yanzu 'yan arewacin Najeriya cin amana shine ya taru ya riga ya mana yawa. Kuma wallahi matuƙar in dai ba mu gyara halayenmu ba, to ba za mu taɓa ganin daidai ba. Za ka ga ita a wannan rayuwa kowa duk inda ka gan shi bai san ya ga wanda zai zalunce shi. To amma abin da zai baka haushi, ka rasa shi ya ake yake yin wannan zaluncin. Yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya ba za ka tabbatar cewa muna da azzalumai ba sai ka je ofishin 'yan sanda ko kuma a'a ka je gidan yari, yadda za ka ga kullum ga sunan ana ta kamo su ana ta wucewa da su. Kuma za ka ga zalunci ne kala daban-daban, cin amana ne kala daban-daban. Mutane yanzu kowa idan sai ya rufe, shi dai kawai ya samu kuɗi ko ta wani hanya. Wanda za ka ga a wannan zamani lalle mutanen mu suna da ƙoƙarin su yi karatun boko, su yi karatun arabi, amma kuma za ka ga wannan karatu da ake mafi yawanci ba ana yin shi don tsoron Allah ne ba, ana yin shi ne kawai don a yi damfara. Domin mu a ƙasar nan tamu Najeriya ne za ka ga mutum ya haddace Qur'ani, ya rubuta shi, ya san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma za ka ga in ya zo wajenka yana ma karatun Alƙur'ani mai girma, yana jawo hadisai, zai nuna maka lalle Allah shine mai girma. Amma kuma za ka ga duk irin wannan karatun da zai maka ba wai zai maka dan Allah dan manzon Allah ne ba, a'a, yana yi ne kawai domin ka yarda da shi. Da zaran kuma ka yarda da shi zai damfare ka. Domin a ƙasar nan tamu Najeriya ne za ka ga mutum ya kashe kuɗi wajen kimanin miliyan 10 inda zai tafi har ƙasar Saudiya, wanda kuma ana gani ya tafi aikin haji ne. To amma wannan aikin da ya je lalle fa ba ya je dan Allah ne ba, a'a, ya je ne kawai domin ya yaudare mutanen mu, musamman ƴan ƙauye wanda ba san kai yanda kan kuɗaɗe suke ba, inda za su dinga karɓa suna canza musu, inda in ka dala 10 sai su karɓa su baka dala 1. Haka wayannan mutanen mu Hausa suke. Kuma gashi ko da wani lokaci za ka ga gwamnati tana ƙoƙari tana mutane gargaɗi, duk wanda yake bako lalle kai ya kuskura ya canza da kuɗin sa, lalle ya nemi ɗan gari wanda ya tabbatar ya san yadda abubuwa yake a canza masa. Saboda mafi yawanci kaga mu mutanen mu na ƙauye ba mai karatun boko ba, sannan ko ba mai karatun arabu ba. To shi sa mafi yawanci kake ganin ƴan damfarar nan lalle sun fi damfarar mu, musamman ƴan uwan mu Fulani sun fi samun irin wannan matsala a ƙasashen waje. Abin da zai baka haushi, za ga ɗan Najeriya duk inda zaka shiga faɗin duniya lalle ba inda bai ƙaurin suna ba. Kuma za ga duk inda ya wannan ƙaurin suna ba fa yayi ƙaurin suna ne akan abin arziki ba, a'a, za ga yayi ƙaurin suna ne akan zalunci ko kuma yaudara ko ha'inci. Abin da mutanen kenan suke fitowa suke yi. To kuma sai da ko dai ga zaka ga ko da wani lokaci idan an fito an faɗi gaskiya cewa lalle ɗan Najeriya macuta ne, wasu ga wasu sun fito sun yi cewa lalle ba su yarda da haka ba. Ko kuma za ga musamman yanzu Fulani nan masu garkuwa da mutane, kowa san cewa lalle mafi yawanci Fulani sun fi yawa a cikin wayannan 'yan garkuwa. To amma kuma idan an fito an faɗa sai ga wasu munafukai sun fito sun yi tsalle cewa lalle su ba su yarda ba. Kuma duk wanda zaka ji sun yi tsalle nan sun ce ba su yarda ba, to su ma munafukai ne. Ya kamata ma inda akwai inda ake doka ne 100% lalle su ma sai a kama su. Domin menene? Ai abin da ya fi yawa dama shi ake magana a kansa, abin da yake karanci dama lalle bai kamata a ce lalle za a damu da shi ba. Abin da zai baka haushi, irin wannan fada na kabilanci da ake yi a garin Jos, fada ne wannan lalle ba a san rada zai zo karke ba. Domin dai irin wannan fada, idan ba ku manta ba, an daɗe ana yin sa shekaru da dama, wanda kuma za ka ga akan dan abu kankani ne, saboda su arna sun fi yawa, sun fi musulmai yawa a wannan yankin, shi sa suke mana irin wayannan abubuwa. Amma mu za ga ana arewacin Najeriya ga arna nan da dama, amma mu da yake a wurin musulmai sun riga sun fi yawa, za ga ba za mu taɓa faɗa musu ba mu ce za mu ci mutuncin su ko mu wulaƙanta su. Domin mu musulunci lalle ya koya mana cewa lalle dan adam abin girmamawa ne kuma ce a karrama shi. To amma za ga su arna kwata kwata ba san haka ba. Duk da su ma daga cikin su akwai masu son zaman lafiya, wanda za ka ga ko da ana faɗa tsakanin arna da musulmi, a matsayin ka na musulmi za ka iya shiga gidansu ku ɓoye. To amma dai irin su lalle kalilan ne, tunda shi dama zaman lafiya kamar yadda Hausa suke cewa ya fi zama ɗan sarki, shi kuma tashi hankali kwata-kwata a rayuwa bai da amfani. Abinda mutane kamata su gane kenan.
Wato jama'a, abin nan da ya faru na kashe-kashen wannan mutane da aka yi a garin Jos, unguwar Rukuba. Kai tsaye akwai sakaki da saki na gwamnati. Ba wai muna kushe aikin su ba ne, ba wai muna nuna cewa ba su iya ba ne. Amma bandit dai bandit, a ce har sun shigo cikin gari, cikin gari kamar unguwar Rukuba.
A ce sun yi harba-harba sun kashe mutane, wallahi akwai sake irin na gwamnati. Duk da dai mun ji labarin cewa gwamna ya je wannan gurin ya kwantar da mutane hankali, ba abin da muke buƙata ba kenan. Abin da muke so a matsayin ku na gwamnati, jami'an tsaro wanda Allah ya baku alhakin ku kare rayukan mutane, ku kare dukiyoyinsu, kamata yi wannan abin kar ya faru. Idan suna shiga cikin ƙauyuka inda babu jami'an tsaro sosai su je su irin wannan ta'addancin, bai kamata a ce an shigo cikin gari an yi wannan ta'addancin ba. Wayanda suka mutu muna addu'a Allah ya ji kansu. Amma kuma akwai babban matsala a cikin garin Jos. Matukar da a ce ana irin wannan abun don wasu 'yan ta'adda sun zo sun kashe mutane ba tare da an san suwa suka aikata wannan ta'addancin ba, haka kawai a farma wata al'umma, a je a fara kashe su, a tara hanya ana kashe mutane. Idan har aka ci gaba da wannan abun, wallahi zaman lafiya a cikin garin Jos ya kare kenan. Yanzu dan mana misali da Sokoto da Zamfara da Katsina, ana irin wannan kashe-kashen, bandit suna kashe mutane, amma ba mu taɓa ji yanda aka ce yau dan bandit sun zo sun kashe mutane, al'umman wannan garin su ɗauko makamai su je su farwa Kiristoci wanda suke wannan garin su kashe su, ce su ne suke musu wannan kisa. Amma sai mu anan an zo an farwa musulmai, an kashe musulmai, wanda su waɗanda aka kashe a wannan gurin waɗanda suke talla ne. Kuna rayuwa da mutane a guri ɗaya, kuna zaune da mutane a guri ɗaya, ta yaya a ce su za su muku wannan ta'addancin? Wanda 'yan ta'addan nan inda sun samu dama su ma wallahi kashe su dasi. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Duk yanda zaman lafiya yake, wallahi tallahi idan aka ce a ci gaba da wannan abin, zaman lafiya a Jos ya kare kenan. Dan haka 'yan Jos sun damu kanmu karatun ta nutsu, mu kanmu karatun ta nutsu, mu da mu kawo zaman lafiya da kanmu. Idan har aka ce wallahi da a ci gaba da wasu su je su yi ta'addanci, a tar wasu a kashe, wannan abin bai taɓa kawo zaman lafiya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Waɗanda suka aikata wannan laifin sun fi wa'ancan 'yan ta'addan ma laifi, saboda wa'ancan 'yan ta'adda ne ba a ma san su waye ba, amma wa'annan wanda suke wannan abin, kun san mutanen da kuke tare da su a guri ɗaya, ku kun san ba 'yan ta'adda ba ne. Me laifin su? Kawai dan dai su musulmai ne. Kuma wa'ancan da suka yi ta'addancin nan babu wanda ya tabbatar cewa musulmai ne ko kirista ne ko kuma wani yare ne, Hausa ne, Fulani ne, Birom ne, Igala ne, Angas ne, duk ba a san ko su waye ba, tunda babu wani masaniya da jami'an tsaro suka fita suka ce ga waɗanda suka yi wannan kisa. Ya kamata da gwamnati ta ɗau mataki akan wannan abu. Kamar yadda gwamna ka je ka nuna alhininka da bakin cikinka akan wannan abu, ya kamata addressing din mutanen nan su daina irin wannan ɗaukan dokan a hannu. Yawwa, mu musulunci bai nuna mana ta'addanci ba. Duk wani mutumin da zai ta'addanci, wallahi idan ya shiga rigar musulunci ba musulmi ba ne, kafiri arne ne, ba musulmi ba ne. Duk wanda zai je kashe mutanen da ba su je ba ba su gani ba. Allah ya samu dace.
Kuma zaman lafiyan nan da ake dainawa ko da wani lokaci, lalle shine kawai idan za a yi, kawai hankalin jama'a zai kwanta. To amma su mafi yawanci su arna suna ganin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin mu yanzu misali a nan arewacin Najeriya zaka ga kowane gari za ka ga akwai arna da yawa, kuma musulmai sun fi saya a wannan guri. Amma za ka ga ko daidai da wasa mu ba za mu taɓa zuwa mu ci mutuncin su ba. Sannan kuma ko da da wasa kai ka je ka ci mutuncin su, za ka ga idan kai ka kai ƙara, za ka ga lalle an tsaya musu, kuma sannan an yi abin da ya dace. Amma mu za ka ga a kudancin nan duk irin wani wulakanci da arna za su yi mana, ko da ka kai ƙara, to za ka ga babu wani mataki kwakwara da ake ɗauka a kansu. To shi suke samun dama irin wannan wulakanci suke ta yin sa haka kurin babu gaira babu dalili. Domin yanzu wannan faɗan da aka riga aka fara a garin Jos, in dai gwamna lalle bai ɗauki mataki kwakwara ba, to wannan faɗan yanzu ba a sanar da za a gama shi ba. In ba sa aka ci ba, sai a yi wata da watanni ana wannan gwamnati faɗa. Kuma mafi yawanci za ga musulman mu ake kashewa, saboda yawanci dama a gurin an riga an fi su yawa. Amma su kansu arnan inda sun san cewa lalle musulmai yawan su ɗaya da musulmai a wannan guri, ni na san ba su sama su ce za su faɗa su kama kashe su ba haka kurin babu gaira babu dalili. Dole lalle su kiyaye, kuma dole su bi doka, kuma dole duk abin da aka yi musu a wannan guri lalle su yi haƙuri. To amma kuma ya kamata lalle matasan mu su farka. Lalle idan wannan arna irin wannan kashe-kashe da suke mana kullum ba su bari ba, to lalle ya kamata duk lokacin da suke kama ƴan uwanmu a can suna kashewa, to mu ma fa inda muke, duk wani wuri da kake, in dai kasancewa musulmai sun fi a wannan guri, to lalle sai su faɗa ma'ana in ya so a zaman duniya a haka, tunda kowa san cewa in da aka ci za a dinga zama cikin tashin hankali ko da wani lokaci, to lalle babu wanda hankalin shi zai kwanta. Kuma lalle hakan ba abu ne wanda zai taɓa yiwuwa ba. A dai zauna lafiyan lalle shine fi. Amma su arna ko da wani lokaci suna ganin kamar abubuwan da a dinga cikin tashin hankali, su suna ganin kamar hakan shine yafi a wurin su. To shi yasa kake ganin suke lagiya ko da wani lokaci suke mutanen mu rishin mutunci yadda suka ga dama. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masoya Annabi, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. To jama'a masoya Annabi, ina mana fatan Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya. Zan yi amfani da wannan dama, Allah ka sa mu dace. Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammadu. Alhamdulillah. Jama'a, duk mutumin da yake so ya haɗa faɗa tsakanin Nijar da Najeriya, Allah ya tsine masa albarka.
Allah ka tarwatsa shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah kar ka sa mai zaman lafiya a zukatansa. Duk mutumin da zai haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu, Allah, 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 Allah ka tsine mai, Allah kar ka ba shi zaman lafiya a zuciyarsa. Allah Ubangiji, muna roƙonka, duk wanda ya ji daɗin wannan addu'ar ta ya ce min amin. Na ga wani bidiyo da wani bawan Allah a cikin mota yake kuka, yake cewa an yi mai cin mutunci, an sa karnuka sun yayyaga shi. Gaskiya ban ji daɗin bidiyon nan ba, ban ji daɗi ba, kuma na tausaya mar. To amma tambaya a nan ƙwaya ɗaya, ya kamata mu dinga yin abu da hankalinmu. Ya faɗi abin da 'yan hukumar Nijar ta yi mas, mun ji hukumar Nijar ta yi mai wannan abin. Amma ni tambaya a nan, menene dalilin yin wannan abin? Haka kawai dai, haka kawai ba za a zo a same ka a hauka da duka ba, a ƙona kayanka without a reason. In ƙona kaya ne da rusau da waye, mu ma nan Najeriya muna wa kanmu da kanmu. Sakamakon gwamnati ta ce mu tashi daga area, kaga akwai dalili. Gwamnati ta ce mu bar area waje kaza, kar mu zauna a wajen, mu kuma mun zauna, sai ta zo ta yi mana rusau. To meye dalilin da yasa wannan mutumin mahukuntan Nijar suka zo suka yi mai duka, suka kore, suka kona mai kaya da yanda yake faɗa? Muna tambayar dalili, dalili muke so mu sani kafin mu fara ɗora namu reference ɗin. Shine kawai mu ji dalilin. Kuma duk mutumin da yake ƙoƙarin haɗa wannan faɗa tsakanin Nijar da Najeriya, wallahi ba za ta yi mai kyau ba. Muna daɗa gaya muku, muna daɗa faɗa, muna daɗa ja mana kunne. Wallahi in ta kace me ju kanmu za mu yi wa illa, junanmu za mu yi wa illa, mu ba ma, more especially 'yan arewacin Najeriya. Ko ku so ko ku ƙi, Nijar jini ce a tare da 'yan arewacin Najeriya. Mun hayayyafa tare, mun aura tare, mun zauna tare. To wani irin bayani kuke so mu yi muku, jama'a? Kullum burinmu abin da ana ƙoƙarin kwantar da zuciya ta zauna lafiya, mu ƙoƙarin hargitsa ta muke. Wasu daga cikinmu, wasu marasa tunani, wasu marasa fikira suna ƙoƙarin hargitsawa, lalle sai an yi wani masifar da ba. Yanzu ku duba tsakanin Iran da Isra'ila, ku duba yaƙin da ake yi. Mu musulmi ba son sa muke ba, amma dole kuma mu yi wa Iran lafiya, mu yi wa Iran addu'a, Allah ya ba ta sa'a, sakamakon musulmin ƙasa ce. Amma wallahi ba son yaƙin muke ba, domin cutuwa ake yi. Duk abin da aka ce ma yaƙi ne, wallahi cuta ce, cutuwa ce wallahi. To amma mutane mu kasa ganewa. Dan Nijar ya fito ya zagi dan Najeriya, dan Najeriya ya fito. Tunda Tchani ya hau mulki, ya yi juyin mulki, ya karɓi ƙasar Nijar, Najeriya muke yaƙin baka da Nijar, muke ta yaƙin baka da Nijar. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mu kiyayi irin wannan cin mutuncin, mu kiyayi san abin da zai kawo musifa tsakanin Nijar da Najeriya. Idan faɗan fa ya zo arewacin ya zo Nijar da Najeriya fa, Allah ya kiyaye, arewa mu arewacin Najeriya mu fa zai fi shafa, mu fa zai fi shafa, amma mun kasa ganewa. To ni ina addu'a, duk wanda yake ƙoƙarin tada rigimar nan, Allah ka tsine masa. Duk mai son ya haɗa fitina tsakanin Nijar da Najeriya, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka ban mai fitina tsakanin shi da iyalinsa da zuri'arsa. Wannan shine abin da za mu iya faɗa kawai, ba abin da za mu iya cewa ba. Amma mu je mu karatun ta nutsu. Faɗan Nijar da Najeriya da arewacin Najeriya zai shafa, kuma ba za ta yi mana kyau ba, ba za ta yi wa Nijar kyau ba, ba za ta yi wa Najeriya kyau ba. Kuma more especially arewacin Najeriya. Yanzu arewacin Najeriya, kun ga irin kwakwar da muke ciki akan bandit, kun ga irin kwakwar da muke ciki. Kudancin mu ba ruwansu, suna zaune suna hutawa su. Amma mun kasa yin hankali, mun kasa fitowa mu faɗakar. Ina iyayen gidanmu? Ina manyan gidanmu? Wani abu tun yana ƙarami, mu 'yan arewa muna da sakaci. Tun abu yana ƙarami ba za mu iya dankwafe shi mu dakatar da shi ba, sai abu ya lalace muke fitowa mu ce za mu yi ɓaɓatu a kai. Wani abin ya kamata malamanmu, 'yan uwanmu su fito su tsawatarwa da mutanenmu akan masu Fitowa suna aibata mutanen Nijar, 'yan Nijar ma can ma malaman su ma su fito su aiwatar, su tsawatar musu. Wannan ba wayewa bace wallahi. Ka ce baka da abokin gaba sai dan uwanka. Baka da wanda zaka zaga sai dan uwanka, baka da wanda kake so ka takala ku faɗa sai dan uwanka. To me ribar in kai faɗa da in dan Najeriya yayi faɗa da dan Nijar, in dan arewacin Najeriya yayi faɗa da dan Nijar, idan dan Nijar yayi faɗa da 'yan Najeriya, Hausawan Najeriya, me ribar? Babu wani riba sai da na sani da za mu zai biyo baya. Kuma ta kace me ba za ta yi kyau ba wallahi. An cusa mana kin juna a zuciyarmu. Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu dace. Ni dai ba zan fasa tsinewa mai ƙoƙarin haɗa rigima tsakanin Najeriya da Nijar ba. Allah ka sa mu dace, Allah ka kare mu daga sharrin shedan. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ɗora Iran akan Amerika da Isra'ila don alfarma Annabi Muhammadu. Mai magana naku Ibrahim Sina.